الشوق يبقى في اغترابي.
Wasan jifan da yaranmu suke ba shi da wani amfani, ba shi da wani amfani kwata-kwata. A'a, hani ma manzon Allah yayi, kada ka kuskura ka siyo yaronka danko na jifa, kada ki kuskura ki siyo wa yaronki bindigar wasa ta jifa ta harbin mutane. Wallahi wannan matsala ne fa. Daga Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani, Allah ya kara masa yarda, ce na nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anil khazaf. Annabi ya hana a dinga ɗaukar duwatsu ko tsakoyi ana jefa-jefa da su, shine al-khazafu, jifan dutse. Wakala ya ce ko manzon Allah ya ce innahu la yaqtulu sayda wa la yanka'u al-aduwa, domin shi jifan da ake yi baya kashe abin farauta kuma baya maganin maki, ba a raunata maki da shi. Wa innahu yafqa'u al-aina wa yaksiru sinna, yace domin ita dutsuwar tsakuwar in ka wurga, abin da kawai take shine ko dai ta tsone mutum ido, ta fasa mai dan ido, ko kuma ta karya wa mutane haƙori. Kenan in kun yi amfani da ta kanku kuke cuta. Ko ya musulmai, sai ka ɗauki lilibom, sai ka ɗauki danko, sai ka ɗauki bindigar a harbi, sai pau pau pau, kai ta cutar al'umma da ita a gari. Kana nufin Allah zai baka? Shi yasa dukkan waɗannan abubuwan ko wallahi an hana, an hana kai duk wani abin da zai cutar da ɗan uwanka. Kun ji wannan hadisi ne ingantacce na Sahih Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya hana, ya hana. To idan mutane masu ƙaunar manzo Allah ne, masu bin manzo Allah, sai su bi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari, namba ta 6220.
من الصحاب ومن